'Yan ɗariƙa sun mayar wa 'yan Izala martani mai zafi a kan rikicin fasto ɗin da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da yadda 'yan Izala suka ƙorafin cewa 'yan ɗariƙa munafukai ne, algungumai ne, sanda suke wa Annabi na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Tun da gashi nan ƙarara ta bayyana, wani fasto ya zagi Annabi, ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma 'yan ɗariƙa sun yi shiru da bakinsu, sun yi tsit tamkar ba abin da ya faru. Sai 'yan Izala ne kaɗai suke ta kumfar baki, suke ta mayar da martani mai zafi akan wannan fasto ɗin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar da yadda 'yan Izala ke wannan caccaka da ƙorafi zuwa ga 'yan ɗariƙa.
A wannan gaba nake so in taɓo 'yan uwa 'yan ɗariƙa, yawwa, masu kiran kansu Muhammadawa. Ko ba gaba? An taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Ina kuke? Eh? Har yanzu ban ji wani kataɓus ba, wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu. Babu, shiru kake ji. Waɗanda suke cikin dagar su ne dai ahalus sunna, 'yan Izala.
A dalilin yin shiru da ake ganin 'yan ɗariƙa sun yi akan zagin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ta kai fitaccen jarumin Kannywood Muhammad S. Bashir ya furta wata zazzafar magana akan 'yan ɗariƙar, inda gaba ɗaya ya fidda su, ya yakice su, ya watsar da su daga addinin Musulunci. Ya ce addinin Musulunci daban, 'yan ɗariƙa daban. Ma'ana dai a cewar wannan jarumin Kannywood, 'yan ɗariƙa kwata-kwata ma ba musulmai ba ne. Hakika wannan ba ƙaramar magana ba ce, babbar magana ce.
Addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Yau an wayi gari wani baƙin arni ya fito ya zagi Allah, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi completely Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ba a taɓa shehunanku ba, ba a taɓa Jawahirin Ma'ani littafinku ba, babu wani wanda yake kumfar baki yake maganan cewa mu akan Rasulullahi, mu akan manzon Allah sallallahu. Ƙarya kuke yi. Addinin ku daban, Musulunci daban.
Babban tashin hankali da hatsarin da ke tattare da wannan kalma da jarumi a masana'antar Kannywood Muhammad S. Bashir ya faɗa shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in dai ka kira mutum da kafiri, to in dai har ya kasance ba kafirin ba ne, to fa kai ne zaka zama kafiri cikakke. Ma'ana duk wanda ya kafirta wani, to ko dai kalmar kafirtawar ta tabbata akan wanda aka kafirta ɗin cewa eh, tabbas kafiri ne, ko kuma in dai ya kasance wanda aka faɗawan ba kafiri ba ne, musulmi ne, to fa wannan kalma za ta yi kwana ne ta dawo kan wanda ya faɗe ta, kuma ta tabbata akan wanda ya faɗe ta. Kenan wanda ya faɗe ta ya fitar da kansa gaba ɗaya daga addinin Musulunci, ya zama cikakken kafiri. Wannan shine babban hatsarin wannan kalma ta kafirta wani, musamman ma kuma wanda yake furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma ka kira shi da suna kafiri. Akwai ƙura a wannan al'amari, akwai babbar matsala. To 'yan ɗariƙa dai sun ji wannan saƙo daga bakin 'yan Izala, sun kuma fito a fusace sun aika wa 'yan Izalar zazzafan martani, musamman inda suke ta magana akan fitaccen malamin Izalar Sheikh Lawan Triumph akan wata kalma da Sheikh Lawan ɗin ya faɗa a kwanan baya kaɗan, wato akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda 'yan ɗariƙar ke kallon wannan kalma da cewa tsantsar cin mutunci ne da wulaƙanci da kuma ƙasƙantar da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka 'yan ɗariƙa suna ganin cewa wulaƙantawa da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko asali ne, ya faro ne daga gurin 'yan Izala.
Daga cikin gida aka ba taɓa mutuncin Annabi Muhammad din. Muna ji muna gani, mun ce gwamnati su ɗau matakai, sun kasa saboda suna jin tsoron wasu mutane. Wannan billahi lazi ɗan Izala ba abun da zai maka a matsayin harkar zaɓe. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, masallatan mu sun fi nasu, jama'an mu sun fi nasu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yawan mutane masu ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi da girmama shi da mutunta shi, billahi lazi Izala bata ɗau komai a wannan adadin a Najeriya ba wallahi. Bare Kano, bare Kano, mutum ya kwatanta Annabi Muhammad haihuwarsa ya kwatanta da haihuwar dabbobi, amma wasu a riƙa girmama shi ma, a riƙa jin tsoron. Muka ce a miƙa shi wajen kotu. Gwamna ba ruwanka, miƙa shi kotu, ka miƙo mana mu duba. Mun duba, mun samu rinjayen ya yi laifi, ya yi rashin ladabi ga Annabi Muhammad.
Sai zama ka amma mu ba alƙalai ba ne, ba za mu iya hukunta shi ba. Kai ma ba alƙali ba ne da ka mana, ba za ka iya hukunta shi ba. Gwamnati tana da kotuna da alƙalai, a miƙa. Yau in aka kai, alƙali ya ce bai yi laifi ba, bayan an ba da dalilai aka sake shi. Dan Allah, mu ba mu kuɓuta ba? Mun kuɓuta. Gwamna bai kuɓuta ba? To amma yanzu mu da muka yi binciken mun kuɓuta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan gwamna bai yi abin da ya kamata ya miƙa wannan yaron wajen alƙali ba, to shine a ruwa, shine a ruwa. Mu dai kowa ya gani a duniya mun faɗa, wallahi mutane za su yi mana shaida mun kuɓuta, mun yi abin da ya kamata a yi. Mu yanzu a Najeriya akwai wani musulmi da ya taɓa gaya wa Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalamu wata bakar magana? Musulmi ya taɓa gaya wa Annabi Isa bakar magana? In mutum ya gaya wa Annabi Isa bakar magana, to ya fita daga addinin. Wannan shine koyarwarmu a wajen malamai, shine yaranmu, shine makarantunmu, shine littafinmu, shine zantukanmu. Kiristoci, ku ji tsoron Allah, ku shiga hankalinku, ku nutsu. Wallahi in kuna taɓa mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, billahi alladhi daidai muke da gaba ɗayan ƙasar ta hargitse, ta rikice. Wallahi, wallahi za mu yi da abin da za mu yi domin ƙasa ta hargitse idan ana taɓa mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi shiru shiru ba tsoro ba ne. Wallahi muna gaya wa gwamnatoci, wallahi shiru shiru ba tsoro ba ne. Amma kuma in wani lokacin in ka ji wannan, to ai daga cikin gidanka ne ma aka fara taɓa mutuncin Annabi Muhammad din. To dan wannan waje ya zo yayi ba sai ga ba ta kan ba komai ba. Al'ummar musulmi musamman na Najeriya, kai har ba ma musulmin ba, har kiristoci waɗanda suke Najeriya, wallahi kowa ya yi ƙoƙari ya gina abin da zai zama alkhairi a gare shi a rayuwa. Ka kiyaye kanka, ka kiyaye kan alfarmarka, ka kiyaye alfarmar wani, ka kiyaye darajarka, ka kiyaye darajar wani, ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye, kiyaye addininka, ka kiyaye addinin wani. Mu ba alƙalai ba ne, ba za mu iya hukunci ba. To kuma sai gashi saboda an yi irin wannan kwayo na gida ma yayi ba ya mara komai ba, to ga wani fasto yana taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma me za a yi? Me za a yi?
Shi ma da fitaccen malamin ɗariƙar Sheikh Abul Fatahi fitowa ya a fusace a ƙufle ya aika zazzafan saƙonsa zuwa ga 'yan Izala akan wannan batu.
Kirista sun fito, an ji wani ya fito ya yi sula adabi akan manzo Allah, mummunan sula adabi. Amma kun san su waye suka jawo? Waɗanda suka jawo ƴan uwanmu wanda suke cewa su musulmai ne. Ƴan uwanmu waɗanda suke cewa su musulmai ne. Bayan da za a yi ka zo kana ɗaga jijiyan wuya, kana hayaƙaƙa na ƙarya, ba na gaskiya ba, da na gaskiya ne labas, amma na ƙarya kana yin hayaƙaƙan ƙarya wai an taɓa annabi, a lokaci ɗaya ɗan uwanka ya ci mutuncin annabi, ka fito ka ce da kai da shi duk ɗaya kuke. Ba yi ƙadiyar Lawan Triumph ba? An yayi. Yaron nan Lawan Triumph ya fito ya yi munanan maganganu akan manzo Allah. Ana maganan aihuwan annabi, an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da shayi, an haifi manzon Allah ya zo tas ba ƙazanta tare da annabi. Buɗan bakinsa ya ce wannan ka je asibiti ka gani, ka tambayi ungozoma, arna ma ana haifansu da shayi. Intabihu ba ka yi faɗa ba? Ya ce dabbobi akuyoyi ma ana haifansu da tozali. Ana maganan manzo Allah. Kuka fito kuka ce aqidan ku kenan akai kuke. To yau ku ne za ku fito kuna wane ya taba annabi? Dan mu gane kishin manzon Allah kuke, ku fara abin nan hukunta Lawan Triumph, ku fara hukunta shi. Dr. Jaki ya fito a garin ne ya ce baya son taimakon manzo Allah. Bai faɗa ba? Ya faɗa, ya ce baya son taimakon manzo Allah. Kuma yanzu ya tabbatar annabi na taimako, yana ya gani yayi, in baya yi ma ya gani. Kuka fito kuka yi cincirundo a lokacin kuka ɗauka da mu yake faɗa, kuka ƙi ku kalli annabi, kuka kalle mu, kuka zo kuka goya masa baya, kuka ce abin da yake kai tauhidi ne. To in Kirista ya fito ya taɓa annabi kuma sai ka zo kana me? Sai ka zo kana ɗaga murya. Ku kuke fitowa kuke cewa iyayen manzon Allah ba sa aljanna, suna wani guri ba aljanna ba, kuke kai su wuta. Yau Kirista in ya faɗa haka zai sha? To me yasa ku kuke faɗa? A nan kwanan na aka samu yara daga cikin irin yaran su marasa hankali, dabbobin karnukan su da suke sake akan mimbari. Wai sai ka ji mutum ya ci in ji shi ba, wai sai ka ji mutum ya fito yana cewa Allah ka sada mu da annabi, Allah ka da. To in ka sadu da shi me zai maka? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai da kace in ka sadu da annabi ba abin da zai maka, to wani hayaka za ka yi kuma wai akan wani Kirista ya taba wani abu?
Wani ma ya fito ya ce Allah karka kai ni halin da sai annabi ya cece ni a lahira. Duka fa in an fito ku ce ba kwa son taimakon manzon Allah, ku ce annabi mutum ne kaman kowa, ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawali a tsaye, haka kuke fitowa ku faɗa, kuma da sunan tauhidi haka kuke faɗa. Wannan tauhidi Allah ya tsine masa albarka. Tauhidin da sai ya ruguje annabi, Allah ya tsine wannan tauhidi albarka. Ba ma tare da wannan tauhidi. To haka kuke faɗa. To kuma da me za ku zo kuna magana akan Kiristoci? Da haka magana ne guda ɗaya, inda gaske ne kuna so mu ga kishin annabi kuke yi akan wannan, to mu fara ganin kun fara hukunta waɗanda suke walakanta manzo Allah a cikin ku.
Haka zalika shi ma dai fitaccen malamin ɗariƙar Sheikh Junaidu Bauchi ya aika zazzafan saƙo, zazzafan furici, sai dai bai kama sunan kowa ba, bai kuma bayyana cewa da 'yan izala yake ba. Kawai dai wasu na ganin cewa abin da ya faɗa ɗin kai tsaye da 'yan izalar yake. Bari ku ji saƙonsa kafin ku ji abin da 'yan izala suka sake fitowa suka sake aikawa 'yan ɗariƙar.
Bara ka ga bawan Allah ya buɗe baki yana faɗa da jahili, yana abin nan. In kai faɗa da jahili, kai ka sako akan matsayinka kenan, kai ma ka zama jahili a lokacin, sai ka bar shi kawai. Haka idan ka ga wanda hasada ta ciciyo shi, ya zo yana huce fushinsa saboda bala'in abin da ya ganka a cikin ni'ima da kwanciyar hankali, to shi ma kar ka yi faɗa da shi. In ya zo ya gama al'amarinsa, ka ƙyale shi kawai. Ai ka riga da ka san ciwon da yake damunsa, ai mara lafiya ne a lokacin. Yaushe za ka tsaya ka tanka wa mara lafiya? Yaushe za ka tanka wa mai ciwo? Ciwo ne yake damunsa. Babban abin da za ka masa shine iza na ɗaka safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu. Idan wawa yayi magana, kar ka amsa masa, ka ƙyale shi ya gama zaginsa da cin mutuncinsa, kar ka mayar masa. Abin da yafi shine a sukutu, ka ja baki kai shiru. Kana mayar masa da martani, ka biya masa bukatansa, ya ji daɗi. A lokacin da ya ji daɗin ya tuɓa riga, ya yi rashin mutunci, ya yi ashar, a yi tashin hankali, kai kuma da mutuncin ka ya zubar maka da mutunci. Amma idan kai shiru ka ƙyale shi, to da bakin ciki dai mutu. Wannan shirun da kai ya fi ka masa dukan shan gishiri wanda ba zai iya tashi ba. Shirun ya fi zafi. Saboda haka al'iradu an jahlil jahilina min sifatil muminin, kawar da kai ga barin jahilcin jahilai yana daga cikin sifan muminai.
To yanzu bayan duk wannan, me 'yan izala suka sake faɗa akan wannan batu zuwa ga 'yan ɗariƙa? Bari ku ji furicin babban malamin izalar Sheikh Lawan Triumph, wanda kusan duk martanin da 'yan ɗariƙar suka yi a kansa suka yi.
Wai yanzu har mara kunya ɗan Tijjaniya zindiki shi zai fito ya ce wani ya zagi annabi? Zindiki wanda kullum a cikin zagin manzo Allah suke, kuma rubuce yake a cikin littattafansu. Munafikai marasa mutunci sun lalata addini, sun cutar da addini. Arna su wa addinin musulunci rashin mutunci irin wannan, ku ba su mafaka? Ba komai, Allah yana nan. Allah ba zai ƙyale ba. Allah ba zai ƙyale ba. Da haka mu ba ƴan uwanmu ba ne, mu'mine ne ƴan uwanmu. Amma munafiki ba ɗan uwanmu ba ne, shi kan munafiki ɗan uwan kafirai ne.
Ba addini ba ne a gabanku, ba Allah ba ne a gabanku, Tijjani ne a gabanku, ba annabi ba ne a gabanku, Inyasi ne a gabanku, ba Qur'ani ba ne a gabanku, Jawahirul Ma'ani ne a gabanku. Kowa zai gane wannan, karatun zai fita fiyas da ikon Allah. Wannan kenan. Saboda haka abin da ya ahala ni zuwa ga wannan magana, ga sharhin maganar da zan yi insha Allah ta'ala akan wannan bayani da wannan yaron yayi, gashi nan. Na'am.
Wane ya taba annabi? Dan mu gane kishin manzon Allah kuke, ku fara abin nan hukunta Lawan Triumph. Ku fara hukunta shi. Dr. Jaki ya fito a garin ne.
Wannan nukudan da ita nan fara kafin ya je gaba. Ya ce mene? A fara hukunta Lawan Triumph. Domin me? Domin Malam Lawan Triumph ya tsaya musu amini a wuya. Malam Lawan Triumph shine yake sa Jawahirul Ma'ani ya karanta. An yi ya bari, an yaki bari. To saboda haka yaya za a yi Malam Lawan Triumph a kawar musu da shi su huta? Shine matsalar su. To amma kai idan har kana ganin Malam Lawan Triumph shine matsalar ku, ko ka manta da wannan ne? Waye wanda ya fito ya ce jawahi, waye ya fito ya ce Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya? Ko kana tsammanin tarihi bai ajiye wannan ba ne?
Idan har kana ganin Malam Lawan Triumph bai iya kare kansa ba, to ya kamata fa ka sani, ballantana ma ƙarya kake yi. Duk hukuncin da ya cancanta a maka, duk hukuncin da ya cancanta a yi maka, to hukunci ne wanda yake na kisa da wanda wani da wanda mai Ashifa ya faɗa, Qadi Iyad ya faɗa saboda kaulinka. Amma bari mu tuna maka kaji irin abin da ka faɗa wanda ya jawo maka. Ka tuna da waye ya faɗi wannan maganar?
Na tafi salatul Ibrahimiyya.
Ka tuna?
Salatul Fati nake a cikin sallah, wallahi. Ita nake saboda mai itikadi na tafi salatul Ibrahimiyya. Itikadi na tafi salatul Ibrahimiyya. Fiu daniya salatul Fati ta shige wa salatul Ibrahimiyya da gudu, ta shige wa salatul Ibrahimiyya. Fiu daniya.
Ka tuna da wannan ku? Wannan hukuncin kisa ne fa akan ka, saboda kana raina abin da annabi ya zo da shi. Kana gwada abin da annabi ya zo da shi, ga na wani ya fi ƙarfinka, ga wani nashi ya fi mene, nashi ya fi na annabi. Amma bari in tabbatar maka cikin littafi da kake karantarwa a ranar Juma'a. Wannan littafin ita ce littafin da ka saka kake karanta ranar Juma'a, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Me aka faɗa a cikin Ashifa a mujalladi a kismi na 2 a shafi na 171? Cewa yayi malami Ashifa yace aw yukadhibu bima ishtahara min umurin akhbara biha sallallahu alaihi wa sallam. Idan mutum ya ƙaryata abinda annabi ya shahara da shi daga bakinsa sallallahu alaihi wasallama, wa tawatara al-khabara, kuma labari ya zo daga annabi an wani an wani, hadisi mutawatiri a kansa, an qasdin, yayi ne da niyya, li raddi khabarihi, domin ya kore wato ainihin labarin da annabi ya bayar, aw ya ati bi safahin, ko ya zo da wauta yake ce fiu salatul Fati ta fi salatin annabi fiu, min alqauli, na maganansa ya zo da wauta irin wannan yake ce salatul Fati ta fi salatin annabi, au qabihin, ko ya zo da maganan banza, min kalami, na wato ainihin magana, wa nau'in min sabbi, ko ya zo da wani nau'i na zagi, fi jihatihi, ta fuskansa shi manzon Allah, wa in zahara bi dalilin, ko da ya bayyana dalili, annahu lam ya'tamid zammuhu, bai yi haka ba ne da gangan domin ya zargi annabi ba, walam yaksir sabbahu, bai nufi zagin annabi ba, imma li jahalatin, yayi haka ne dan jahilci, aw ma qalahu li dajarin, ko kuma yayi haka ne dan wauta, ko ya je ya sha ƙwayansa ne ya zo yayi haka, aw sukarin, ko yayi haka ne ko dan maye, ittarrahu ilaihi, wanda ya kai shi zuwa ga haka, aw li qillati muqraqabatin, ko kuma da ƙarancin bibiyan abubuwa ko ƙarancin ilimi, wa dabtin lilisanihi, ko ƙarancin wato ainihin kyautata harshen sa, wa ajrafa wa tahawurin fi kalamihi. Malam ya ce duka wannan fa hukumu hadha, hukuncin wanda ya fito ya ce ga annabi ya faɗa abu kuma hadisi mutawatiri ne annabi ya faɗa, sai ya fito ya ce ga na wani ƙato sunansa Tijjani ya zamo fiwu da na annabi, sai ce fa hukumu hazal wajihi, hukuncin mai wannan fuskan, hukumul wajihil awwal, hukuncin sa hukuncin mai fuska na farko ne, alqatlu shine a kashe shi.